أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana mai albarka ta Litinin, 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2024. A wannan karatu da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, a wannan littafi na Li'annaka Allah ar-rihlatu ila sama'i sabi'a, ana yanda za a ɗauki zukatan mutane a mai da su zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, a inda muke tattaunawa akan wasu sunaye na Allah maɗaukakin sarki. Idan ba su manta ba, mun yi karatu a cikin sunan Allah maɗaukakin sarki al-Samadu, sannan muka yi bayani akan sunan Allah maɗaukakin sarki Al-Hafizu, sannan muka yi bayani akan sunan Allah maɗaukakin sarki Al-Latifu, wanda insha Allah za mu ɗora akan sunan Allah maɗaukakin sarki mai girma, shine Ash-Shafi, ma'ana mai warkarwa. Allah maɗaukakin sarki huwa Shafi, shine mai warkarwa, kamar yadda malam ya shimfiɗa, kuma mun karanta wannan shimfiɗar a baya, da yake cewa yushfika bi sababin wa yushfika bi ad'afi sababin wa yushfika bi aghrabi sababin wa yushfika bima yara annahu laysa bi sababin wa yushfika ma bila sababin. Ana Allah maɗaukakin sarki yana iya warkar da kai tare da wani dalili, ana dalilin nan ko na shan magani ko na allura ko wani matara kama da wannan. Haka nan wa yushfika bi ad'afi sababi, Allah maɗaukakin sarki yana iya warkar da kai da mafi raunin sabab, abinda baka ganin shi a matsayin sabab sai ya zama maka shine sabab. Yace wa yushfika bi aghrabi sababin, haka nan yana iya warkar da kai bi aghrabi sababin, da sabab ɗin da yake irin baƙon sabab, ma'ana wanda ba a saba ɗaukar shi a matsayin sabab ba, amma ya zama shine sabab ɗin da zai sa ka samu lafiya daga abin da yake damunka na ciwo da rashin lafiya. Wa yushfika bima yara annahu laysa bisababi, yana ma iya warkar da kai da abin da ba a kallon shi a matsayin sabab ɗin da zai iya kawo maka waraka. Yace wa yushfika bila sababin, ya subhanahu wata'ala yana iya warkar da kai bila sababin, ko da babu wani sabab da ya zo ko babu wani sabab da aka yi amfani da shi, subhanahu wata'ala yana iya warkar da kai a kowane lokaci ba tare da ma an kawo sabab ɗin da zai sa a ce ai shi ne dalilin samun warakarka ba. Haka kawai yana iya sa rashin lafiyar da ke jikinka ta tashi ta ɗauke idan ta gama ibadarta, domin ita ma ibada take yi, ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce Ashafi, Allah maɗaukakin sarki shi ne dai mai warkarwa. Sai ya kawo wasu tambayoyi, yake cewa na ɗaya, shin hal raddatka al-awja'u wa at'abatka al-alamu wa ash'araka al-maradu anna al-hayata ramadiyyatu al-lawni? Shi hal raddatka al-awja', shin ko ciwo, nau'i al-auja jam'i na alwaja, ma'ana rashin lafiya, so ko nau'uka na cututtuka na rashin lafiya, rabbatka, sun raunanar da jikinka? Shin ko nau'uka na rashin lafiyoyi na cututtuka sun raunana jikinka? Wa at'abatka al'alamu, shin ko raɗaɗi, jam'i na al'alam shine pain, al'alam, Shin ko nau'uka na zafin ciwo kenan, na raɗaɗi da ke cikin ciwo, shin ko ya raunanar da kai? At'abatka, ya gajiyar da kai. Shin ko ya gajiyar da kai, ya saka kana jin kana da rauni?
Wa ash'araka al-marad anna al-hayata ramadiyatul lawn. Shin ko rashin lafiya ta saka kana kallon rayuwar duniya ta kuma maka wata baka-baka, wata kalan toka-toka, ash ash, ma'ana kana ganin cewa kai, babu wani abu da ke cikin rayuwar nan ta duniya? Saboda me? Saboda yanda rashin lafiya ta ragargaza jikinka. Wannan tambaya ne malam yake, yace hal karihta maraja'atil atibba, shin ko har ka kyamace zuwa gurin likitoci? Wa ta'ibta min as-sayr fi marat mustashfayat, ka gaji daga tafiya zuwa lunguna da saƙuna na asibitoci, baka waccan asibiti, gobe baka waccan. Wa ikhtalatat fi aqlika asma'ul iyadat, tunananka a cikin hankalinka ya cuɗu gaba ɗaya da sunayen al'iyadat, masu kai da komo zuwa duba ka, bi tawarikhil muraja'at, da tarihi na yawan kai da komo da kake yi, bi aujahil marda, da nau'ukan rashin lafiyoyi kala daban-daban. Wai shin kana cikin wannan hali? Idan kana ɗaya daga cikin waɗannan, malam ce idan ma ra'ayuka an attali'aka ala shay'in yaghsilu ruhaka min awsabiha wa at'abiha? Shi to idan har kana ɗaya daga cikin waɗannan halaye, ma'ana rashin lafiya ta saka kana ganin ai gaba ɗaya duniya ta canza, ka gaji da zuwa wurin likitoci, to me ra'ayinka daga in leƙar da kai, in tsinka yadda kai, in nuna maka wani abu da zai wanke maka ruhinka daga duk abubuwan da suka same shi kuma suka gajiyar da shi? Me ra'ayinka da mu tafi tare domin in maka ishara zuwa ga abin da zai zamo wankewa, tsaftacewa ga ruhinka da kuma rayuwarka ga abin da ya same ka ko har ya sa ka ji ka gajiya da wannan rayuwa? Ya ce ai innahu ismullahi ashafi, ba wai ko menene zan kai ka zuwa gare shi ba in gwada maka shi in banda sunan Allah Maɗaukakin sarki wanda yake ashafi, ma'ana mai warkarwa. Na'am. Ƙarshe mala yake cewa ismah li nafsika almunahakatu an taltaqita anfasaha qalila litaqra an hadha al-ism ar-rahim. Yace ka sassabta ma rayuwarka, ismah li nafsik, ka sassabta ma rayuwarka, almunhakatu, wadda ta riga ta yankwane, ma'ana ta riga ta cika da gajiya, to ka ɗan sassabta mata, ta ɗan tsinci numfashinta kaɗan kaɗan, ka karanta wannan sunan na Allah Maɗaukakin sarki Ar-Rahim, wanda yake mai tausayi mai jin ƙai. Ya ce wannan suna ne wanda sata'lamu ba'da an tatafayya dhilaluhu miqdara hajatika ilaihi, wanda za ka san tsananin buƙatuwarka zuwa gare shi idan kai yawo a cikin inuwarsa, ka kewaya a cikin wannan suna na Allah Maɗaukakin sarki, so lallai za ka gane iya tsananin buƙatuwarka zuwa ga shi wannan sunan na Allah Maɗaukakin sarki a shafi, wa miqdari bu'dika anhu aidan, da kuma nisan takka da kai daga wannan sunan nashi shi subhanahu wata'ala. Ma'ana idan wai muka karanta wannan sunan na Allah Maɗaukakin sarki, za ka gano yaya kake da tsananin buƙatuwa zuwa ga shi wannan sunan na ashafi, sannan yaya shin ka nisanta kanka daga shi wannan sunan. Lallai tabbas mun nisanta sosai daga me? Daga sunan Allah Maɗaukakin sarki ashafi mai warkarwa. Domin za ka ga kowane lokaci da zaran wata rashin lafiya ta same mu, babban burinmu, babban buƙatarmu, babban inda muke tunanin mu koma kawai shine ya za ka yi ka je ka ga likita, ya za ka yi ka sha magani, ya za ka yi ka yi kaza. Ka manta da cewa ko maganin da ka sha, idan Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddare ya yi aiki a jikinka ba, to ba zai yi aikin ba. Za ka dai sha, amma lallai tabbas shi kam aikin ba zai yiwu ba, domin Allah bai so ba.
Amma idan maɗaukakin sarki ya so, baka sha maganin ba ma, sai ya yi mi, sai ya baka lafiya. Ƙwarai, saboda subhanahu wata'ala shi ne mai warkarwa, warkarwar a hannunsa take. Yana daga cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya siffanta waɗannan mutane 70,000 da ya ambaci cewa za su shiga aljanna babu hisabi. Ciki akwai mi yaƙini da Allah Maɗaukakin sarki da sunan cewa shi ne mai warkarwa. Saboda hadisin cewa yi su ne waɗanda la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai waɗannan mutane su ne waɗanda la yastarquna, ba sa neman a yi musu ruƙuya. Ana idan ba su da lafiya ba sa koshin magani. Wala yaktawuna, kuma ba sa lalas. Me lalas? Shine asali ya zama idan mutum na da ko maruru ko yana da ciwo, akwai abin da ake yi wanda a wancan lokacin babu maganin da ya kai shi, shine a sa ƙarfe ga wuta, idan ya yi zafi ko ya yi ja sai a fasa wannan marurun, sai ya zama ruwan ya tsiyaye gaba ɗaya, wanda Bahaushe ke ce masakiya. Mai ma'ana a sa ƙarfe ga wuta a fasa marurun, ko ya zama akwai nau'i na sara, a sa wuta a aza inda ciwon yake, sai ciwon ya ƙame, sai ya bushe, shikenan sai kuma waraka ta zo. To sai ya ce waɗannan mutane ba sa wannan, ba sa kuma camfi, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu suka dogara. Su ne waɗanda za ka ga ko rashin lafiya suke yi za su ce maka ai yadda suke bayi na Allah, to shi ma wannan ciwon bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki, zai gama ibadarsa shi ma ya tafi. Ala ayi halin, shan magani ba illa ba ne, zuwa wurin likita ba illa ba ne, neman magani da duk bai saba ma shari'a ba ba illa ba ne, amma sai dai mutum ya san cewa duk maganin da za ka sha, duk asibitin da za ka je, duk inda za ka je da sunan neman waraka, to ka sani fa wannan warakar ba ta hannunka, ba ta hannun likitan da za ka je gurinsa, ba ta hannun asibitin da za ka tafi, tana hannun wanda yake alwahidul qahhar ash-shafi, shine wanda yake mai warkarwa. Malam ya ce la marada ba'da al-yawm, ba ka da fama da wata rashin lafiya daga yau. Don mi? Domin ash-shafi min asma'ihi subhanahu allati nahmaduhu alaiha. Ce domin sunan Allah madaukakin sarki ash-shafi to yana ɗaya daga cikin sunaye na Allah Maɗaukakin sarki da muke gode masa a kansu. Ma'ana sunaye ne da muke da buƙatar mu ta godiyar Allah Maɗaukakin sarki da ya sa wa kansa wannan suna ash-shafi, kuma ya sifantu da wannan, kamar yadda ya ce nahmaduhu an tusamma bi hadha al-ism. Muna gode masa saboda sunan da ya zama kansa kawai da wannan suna na cewa mai warkarwa. Wa an ittasafa bi sifati shifa, da kuma yanda ya siffantu da sifa ta warkarwa. Ma'ana ƙarƙashin wannan sunan kaɗai ya isa ya sa mu ya lizimta mana godiya ma Allah Maɗaukakin sarki, ya isa ya lizimta mana yabo ga Allah Maɗaukakin sarki, domin ya sama kansa suna mai warkarwa kuma ya siffantu da sifa ɗin ta mi ta warkarwa. An kana huwa wahdahu man yashfi, domin shi kaɗai ne subhanahu wata'ala wanda yake warkarwa. Wa yu'afi ajsad ibadihi, ya kuma bayar da lafiya ga jikunkunan bayansa, ma'ana ga jikin bayansa, halittunsa, ya ba su lafiya, ya haɗa su da samun aminci na lafiya. Ga wani can kwanciya asibiti, amma kai kuma kana nan da lafiyarka. Lallai tabbas maɗaukakin sarki ya cancanci yabo, ya cancanci godiya gare ka. Wa huwa ismun yufsahu an ma'anahu, ana suna ne da ake buɗewa ko ake bincike game da ma'anarsa. Yu'akkisu zahiruhu khabaya batinuhu, wa yu'akkisu zahiruhu, kuma zahirinsa ya sunkuye ga abin da ya tattara A ɓuyansa. Ma'ana, yanda kawai kake ganin sunan Ashafi a zahiri, to abinda sunan ya ƙunsa a ƙunshe ya wuce iya abin da ka sani, ya wuce iya abin da kake tunani. Domin lallai warkarwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi, to lallai ita ce cikakkar warkarwa. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in da Manzo Allah sallama ya koyar da ake yi ma mara lafiya, akwai mi? Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika wa min kulli nafsin aw ainin hasidin, Allahu yashfika. Mun gani ƙarshen addu'a menene? Allahu yashfika, Allah ya warkar da kai. Bismillahi arqika, ana da sunan Allah nake maka ruqya, min kulli shay'in yu'dhika, daga dukkan wani abu da yake cutar da kai, wa min kulli nafsin aw ainin hasidin, ina nema maka lafiya, ina nema maka tsarin Allah daga kowace irin rayuwa da kuma kowane irin abu da zai iya cutar da kai. Ƙarshe ka rufe da Allahu yashfika, Allah shi baka lafiya. Kinan waye yake bayar da lafiyar? Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Malam ya ce washifa'u muta'allaqun bil marad. Rashin lafiya ai rataye take da rashin amin waraka ai rataye take da rashin lafiya a kowane lokaci. Wa li'anna al marada fi hayati al insan aradun mutakarrir al huduth. Yace domin ita kuma rashin lafiya a rayuwar ɗan adam aradun, wani abu ne mai bijirowa, mutakarrarul huduth, wanda yake yawan maimaituwa ga faruwarsa. Yau ka warke, gobe a ce ga wani rashin lafiya. Ya ce mutanawwi'ul alami, mai mabambantan raɗaɗi. Ma'ana yau kaza kake jin ciwonsa, gobe kuma kaza ne zaka ji ciwonsa. Muta'addidul ashkal, mai nau'uka na matsaloli daban-daban. Yana da ashkal, mushkila kenan, jam'in mushkila, al-ashkal jam'in mushkila. Ana yana da nau'uka daban-daban na matsaloli. Yace la takadu takhlu minhu nafsun, ce kaɗan ne da wahala ka iya samu a ce ga wata rayuwa guda wai ta wofinta, ta kuɓuta, ta tsira daga rashin lafiya. Faman shufiya min marad ainihi sha'ara aw shu'ira bisuda'i ra'sihi, ko sha'ara din bisuda'i ra'sihi, sai ya zama shi nafsuhu kenan. Na'am. Mala ya ce a faman shufiya min maradi ainihi, wanda aka warkar daga rashin lafiyar ido, ya zama idanunsa lafiya lau suke, ya ce to sha'ara bi sada'i ra'sihi, zai dinga jin kuma mai ciwon kansa in kace sha'ara. Idan kuma kace shu'ira bi sida'i ra'sihi, to za a sa masa ya dinga jin ciwo a kansa, ma'ana ciwon kansa kenan. Thumma in sakana suda'i ra'sihi, sannan idan ita wannan rashin lafiyar ta ciwon kai ta natsu ita kuma, adathu khashunatu mafasilahu, sai kuma ya ji gaɓoɓinsa gaba ɗaya su kuma suna daddaka, suna ciwo, yana faɗin baya jin ƙarfi ga jikinsa. Fa in hadda tilkal auja'u, idan duk waɗannan rashin lafiyoyi da aka ambata suka natsu su kuma, ma'ana an baka lafiya ga ido, an baka lafiyar ciwon kai, kana jin yanzu baka jin ciwon kai, gaɓoɓin jikinka lafiya lau, kana jin baka jin wata damuwa. Idan waɗannan suka natsu su kuma, ma'ana kamar ka warke daga gare su, akhadhathu al-huma, sai kuma zazzaɓi ya kama ɗan adam. Fa in baridatul huma, idan kuma, subhanallah, idan kuma ita masassalar ko zazzaɓin ya zama yayi sanyi, ma'ana ya kwanta, to irtafa'at tahabatul qawlun ladayhi, in khafatat hajma alaihi sa'uba ad-daras. Yace idan waɗannan zazzaɓin ya kwanta, sai kuma wasu nau'uka ko na ciwata ko marurai ko kaza, sai su kuma su zo su yi mi, sai su kuma su taso wa ɗan adam. Fa in khafatat hajma, fa in khafatat, idan kuma suka yi sauƙi waɗannan su ma, to hajma alaihi asbab daras, sai kuma Ka ji kumburin dasashi shi kuma ya taso. Ma'ana cikin bakin mutum kuma sai ya koma jin kuma kamar ga wani abu nan yana suka sa a dasashi. Malam waɗannan duka misalai ne ya ba da. Ya ce wa haka za, ana haka abubuwan suke tafiya. Idan ka warke da ciwon kaza, sai ka ga ciwon kaza kuma ya taso. Idan ka warke daga kaza, sai kuma ka ga kaza shi kuma ya taso. Ya ce la yakadu yakhlu yawmun min alami. Ce da wahala a ce mutum ya wuni rana guda sukutum baya jin wani raɗaɗin komai, baya jin wani ciwon komai. Ya ce da wahala ka samu haka a ce mutum ya wohinta yana wuni lafiya lau, babu inda yake jin wani abu ga jikinsa, ko dai ka ji ciwon jiki ko ciwon baya, ko ma ka kwanta ka tashi sai ka ji jikinka na ta ciwo, sai a ce maka kwanciya ce, amma dai ai ciwo ne ƙwarai. Idan subhanahu wata'ala ya ga dama, wannan ciwon da kake ji na a ce maka kwanciya ce, sai ya riƙe ciwon kuma ya ta tafiya, ka daɗe kana fama da shi. Haka duka nau'uka na ciwon da za su iya zuwa su same ka. Shi yasa malam ya ce fa in ammatil afiyatu jasadahu, idan ma je kama duk waɗannan abubuwa da ake ambata ba su faru ga mutum, ammatil afiya, rashin lafiya ta game jikinsa gaba ɗaya, ɗan adam yana jin shi kan yana da lafiya ƙalau, babu wani abu da yake ji na rashin lafiya. To nazara, ko da zai duba, fa idza bi akhihi yata'awwahu, sai kuma ya ga ɗan uwansa can yana mulmula yana ihu da hamar rashin lafiya. Aw ummuhu tabki, ko ya ga mahaifiyarsa can tana kuka, tana kuka ita ma akan rashin lafiya. Aw ibnuhu yu'annu, ko ya ga ɗansa yana nishi yana numfashi saboda me? Saboda rashin lafiya. Aw habibahu ya ta'allam, ko ya ga wani masoyinsa can yana fama da raɗaɗi na rashin lafiya, raɗaɗi na zafin ciwo. Ma'ana wai haka yake so ya ce maka babu lokacin da za ka fita ka wuhinta daga me? Daga wannan rashin lafiya. Idan kai kana ganin an baka lafiya, kana ganin kai babu abin da yake damunka, to za ka samu kuma, za ka samu a ɗan uwanka ko wani masoyinka ko wani ɗanka ko wani mahaifinka ko wani naka, gashi shi kuma kwance yana fama da rashin lafiya. Ma'ana ka ce ka wohinta daga wata rashin lafiya, ba wani masoyinka da ke fama da rashin lafiya, ba wani na kusa da kai, ba wani ɗa gare ka, ba wani mahaifi, ba wani ɗan uwa, kuma kai ma lafiya lau, a wuni guda lafiya lau duka, ce to da wahala. Eh, da wahala, da wahala. Subhanallah. Na'am. Network. Na'am. So malam yana faɗa mana cewa me idan har kai ka waraka daga kowace irin cuta, daga kowace irin rashin lafiya, to lallai za ka duba ɗaya gefe guda sai ka ga wani na kusa da kai nan, ga wani masoyinka nan yana fama shi kuma da rashin lafiya. Allah ya sa mun fahimta. Su wannan kenan shine ya ce alhayatu haqlu amradi. Shi kai ka sani rayuwa, ita dai rayuwa wata gona ce ta rashin lafiyoyi daban-daban. Wa auja'un, wata gona ce ta nau'uka na ciwalwata daban-daban, cututtuka daban-daban. Wata nahudatin, kuma wata gona ce ta numfashi mai tsanani na baƙin ciki na damuwa. Lidhalika faqad samma Allahu nafsahu bishafi. Ce saboda haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa kansa suna Ashafi, ma'ana mai warkarwa. Litasjuda alamuka fi mihrabi rahmatihi. Litasjuda alamuka, saboda rashin lafiyar taka kenan. Alam shine jam'i ne na alam. Saboda abin da kake ji na zazzaɓi na rashin lafiya ya yi sujuda zuwa ga farfajiyar Allah Maɗaukakin sarki.
wanda yake mai tausayi. Wa tunakkisu auja'uka ra'saha, ciwalwatan naka ko cututtukan naka, tunakkis ta sunkuyar da kanta inda atbatu qudratihi, bakin ƙofar ikonsa, tana neman yayewa gare shi. Subhanahu wa ta'ala ya sama kansa Ashafi, suna Ashafi, kuma ya jarabce ka da ciwo saboda yana so ka yi sujuda gare shi, ka nemi warkarwa daga gare shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake, zai jarabce ka saboda yana buƙatar ka koma zuwa gare shi. Zai ga ka nisanta daga gare shi, subhanahu wa ta'ala a cikin tausayinsa da rahamarsa sai ya sanya maka wani abu da zai ɗauke ka ya sa ka dole ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, almaradu fadihatun kubra, ce rashin lafiya fadiha ana wani tozarci ne ga ita rayuwar, an gane, wanda yake mai girma, tubtala biha gatrasatul bashar, wanda ake jarabtar jin kan da ɗan adam yake da shi. Gatrasa shine mai takabbur wa i'jaban bin nafs, ana ji da kai. To kana ji da kanka sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo rashin lafiya sai ta kunyatar da kai, sai ciwo ya Na'am, afwan, network. Allah ya sa mun fahimci wannan gabar da malam yake magana, cewa rashin lafiya sai ta zo ta kunyatar da jin kan wanda yake mai jin kansa. Yana jin kansa, yana takama, yana ji da kai. Rashin lafiya na zuwa sai ta masa me? Sai ta masa kwaf guda, sai ta kunyatar da shi daga wannan jin kan da yake yi. Zabulun mafaji'un yufqidu fihi al-insan izdiharuhu. Yace zabulun, rashin lafiya mai busarwa ce, gami mafaji'un mai faɗowa ce kuma, wadda yufqidu fihi al-insanu izdiharuhu, wadda ɗan adam gaba ɗaya zai rasa kwarjininsa. Ƙwarai, rashin lafiya wani abu ne mai busarwa, mai sa ka bushe, ya tafiyar da kwarjininka gaba ɗaya. Ɗan adam ya rasa kwarjininsa gaba ɗaya saboda faɗuwar rashin lafiya. Koko yana ji da kansa, sai rashin lafiyar sai ta zo, sai ta masa kwaf guda, sai ya faɗi, sai a nuna masa jin kansa da yake yi aikin banza yake yi. Ƙwarai, nuna masa aikin banza yake yi. Ma'ana jin kansa na banza ne. Ta haka shi ya sama da ya siffanta ta da mai tozartarwa. Ma'ana mai tozar ta rashin lafiya wani abu ne mai tozartarwa ga wanda yake mai ji da kansa. To idan kana ji da kanka sai ka hana kanka rashin lafiya. To amma ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Naka ya ce mai tozartarwa ce ga wanda yake ji da kansa. Sannan ya ce a kuma wani abu ne mai busar da, mai yankwanar da duk ɗan adam gaba ɗaya ya tafi ya rasa kwarjininsa. Ya rasa min ɗan adam ya rasa kwarjininsa. Kuma ya ce naksatun li hayawiyyati dhalika al-halu'ul manu. Ce shi ita rashin lafiya har yanzu naksatun wata abu ce wadda mai dawowa, rashin lafiyar ta tafi ta kuma dawo. An gane, ga abin da ɗan adam yake da buƙatuwa gare shi, ma'ana mai raunanawa ce a taƙaice ga wannan ɗan adam ɗin wanda yake alhalu'ul manu', alhalu' mai tsananin kwaɗayin dukiya, almanu mai kuma tsananin ruwa. To rashin lafiya sai ta zo ta hana shi me gaba ɗaya, ta lizimce shi, ta kai ta dawo, ta kai ta dawo, ta kai ta dawo. Eh? Su don haka abinda malam yake so ya nuna mana shine Ita rashin lafiya Allah Maɗaukakin sarki shi yake saukar da ita domin ya nuna wa ɗan adam, domin ya nuna ma ɗan adam tsananin buƙatuwarsa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya ce ashafi, mai warkarwa, subhanahu wata'ala yana aiko rashin lafiya ne domin ya nuna wa ɗan adam tsananin buƙatuwarsa zuwa ga me? Zuwa ga Allah ya sa mun fahimta. So haka Allah Maɗaukakin sarki yake aiko rashin lafiya. Malam yake cewa qaddara Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha jasad an Na'am, afwan, mai haƙuri, mun sai ne network ɗin namu wani lokaci ya dinga yi yana ɗaukewa. Bari mu samu wata matsaya mu tsaya ko saboda network ɗin a kuma dama lokaci ya hararu. Malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaddarawa akan wannan jiki na ɗan adam an tantafi a nadaratahu mu'aqqitan, rashin lafiya ta zo, ma'ana ta tafiyar da, ta bice, ta rufe hasken da ɗan adam yake da shi na wani lokaci, hatta ya qatana al-insanu bi da'fi. Ma'ana rashin lafiya Allah yana kaddara ta ta zo ta tafiyar da duk wani haske da kake ganin kana da shi, duk wani abu da kake ganin kana ji da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo ƙaramin halittarsa na rashin lafiya, domin halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki, sai ta zo don ta tafiyar da wannan hasken naka, ta tafiyar da duk wani abu da kake jin kana da shi. Don me? Hatta ya qatana al-insanu bi da'fihi, har yadda ɗan adam zai zama ya tabbatar da rauninsa. Ma'ana tana zuwa ne ita rashin lafiyar, ma'ana tana zuwa ne ta fice haskenka, ta bice abin da kake da shi, ta rufe abin da kake da shi duka na ji da kai ko na jin isa ko na matara kama da wannan, don ka gano rauninka ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa bi annahu la haula lahu wala quwwata illa billahi ke. Kuma har ɗan adam ya tabbatar da lallai fa, ya gano lallai fa bai da wata dabara, bai da wani ƙarfi in banda ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. So haka Allah Maɗaukakin sarki yake aiko rashin lafiya don ta nuna wa ɗan adam shi fa ba kowa ba ne. Rauninsa cikakken rauni ne, buƙatuwarsa ga Allah Maɗaukakin sarki cikakkar buƙata ce. Shi yasa sai Allah ya aiko rashin lafiya sai ta shafe haskenka. Kaga mutum yana da kuba-kubarsa lafiya lau, ma'ana ina nufin yana da ƙibarsa ba laifi, amma kafin ka ankara, kafin ka ce kwabo, sai ga rashin lafiya ta zo ta yi masa kwaf guda. Rashin lafiyar nan tana yi masa kwaf guda, zai ka ga ya mi, za ka ga gaba ɗaya ya rame, ya zube, ya tsiyaye, an rasa shi. Gashi yana tafiya mutum ya koma kamar skeleton. Ka ta tunanin anya ba wane ba ne, to ina ƙibar tasa, ina kwarjinin nasa, ina me yake kai? Rashin lafiya sai ta zo ta faɗa akan wanda yake mawadaci. Ta zo akan mawadaci, ta sauka gare shi, ta hana shi walwala gaba ɗaya, ta hana shi motsawa, ta hana shi zuwa ko'ina. Ƙarshe in ba ya hattara ba, duk abin da ya mallaka ya ƙare gurin wannan rashin lafiya, duk da sunan neman lafiya. Wannan kuma abin da yake haƙiƙanin magana shine Allah na saukan ma da wannan ne don ya nuna maka kai ba kowa ba ne, don ya nuna maka tsananin rauninka da tsananin buƙatuwarka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin ka san cewa ne Allah kaɗai zai iya warkar da kai a lokacin. Allah ne kawai zai iya baka lafiya. Duk inda za a kai ka, za a kai ka, ka je ka dawo, amma me? Amma rashin lafiyar ba za ta iya tafiya ba idan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiban mata bai ƙare ba. Mala ya ce, ƙaddara Allahul marada. Allah yana farar da, ya ƙaddara rashin lafiya alal insan, ga ɗan adam, hatta ya tadhakkara shay'an ashbaha ma yakunu bi hadha al marad.
Har ɗan adam ya tsaya yana tunani, yana tuna wani abu da ya kama da wannan rashin lafiyar, innahu al-maut, shine mutuwa. Lokacin da kake kwance baka iya komai, kana ta fama da rashin lafiya, Allah madaukakin sarki ya sa ka ne ka tsaya kana tunanin wani abu da ya kama da ita wannan rashin lafiyar, shine mutuwa da za ta iya zuwa ta maka guda ta ɗauke ka. In kana tuna wannan, dole ne ka koma ga Allah madaukakin sarki, ka ƙara gano buƙatuwarka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Fakama annal marada, tare cewa mala ce duk ita rashin lafiya, kamar yadda ita rashin lafiya nihayatul hayawiyyati, ma'ana ƙarshe ce ga kashe fazalin na ɗan adam na nema yau da kullum. Rashin lafiya ita ce ƙarshen abin da za ta sauka ga ɗan adam ta kashe masa kwarjinin tashi da zuwa nema da wani abu tare kama da wannan. Ce fa kadhalikal maut nihayatul hayati, haka nan ita kuma mutuwa ita ce ƙarshen rayuwa gaba ɗaya. Ita ce ƙarshen rayuwa gaba ɗaya. Mala ya ce ayyuhal insan, shi ya kai ɗan adam, ka sani inna haqiqatakal maut, abinda fa yake haƙiƙaninka, haƙiƙanin waye kai shine fa mutuwa. Haƙiƙanin waye kai shine mutuwa. Inna haqiqatakal maut wa inna kulla shay'in fika yushbihul maut. Ce ka sani duk wani abu da kake tare da kake takama da shi, duk wani abu da kake tare da shi, duk wani abu da yake naka, to yayi kama da mutuwa. Don me? Naumuka mautun, baccinka mutuwa ne. Baccin da zaka yi mutuwa ce ga jiya. Ƙwarai. Ka yi bacci don ka kashe jiya. Ƙwarai. Maraduka mautun, rashin lafiyarka mutuwa ce ga lafiyar. Intiqaluka ila marhalatin umriyatun mautun lil marhalati sabiqa. Shiratarka zuwa ga wani mataki na rayuwa mutuwa ne ga matakin da ka baro. Fashabab mautu tafula, samartaka mutuwa ce ga ƙuruciya. Wal kuhulatu mautu shabab, shi kuma tsufa shi ke kashe bi samartaka. Tsufa kenan mutuwa ne shi kuma ga samartaka. Sai yarinta ta mutu sannan samartaka ta zo, sai samartaka ta mutu sannan tsufa ya zo. Allah ya fahimci abin da yake nufi. Shi yasa yake cewa mi hayatuka, gaba ɗaya rayuwarka ta yi kama da mutuwa. Innaka ashbaha bil maut min al hayat, kai a raye ma kai kama da mutuwa. Wa ma'a zalika, malam yace amma wai kuma duk da haka, tare da haka, fa innal wahma yaj'aluna na'taqidu annana mukhalladun. Rudu, alwaham, rudu na ƙwaƙwalwa kuma yake sa mu wai muke ƙudurcewa muna ganin cewa mu masu dawwama ne. Walihadha yasrakhu al-maradu bi ajsadina. Saboda haka ne shi kuma ita kuma rashin lafiya take mi take kururuwa, take ihu a cikin jikunkunan mu. Annaha ila zawali, tana faɗa maka cewa to rayuwarka ba za ta tafi zuwa ga ƙarewa, za ta tafi zuwa ga ƙarewa, za ta tafi zuwa ga ƙarewa. Don haka ka gane rayuwarka gaba ɗaya kama take yi ma da mutuwa. To aiko tun da rayuwarka tana kama da mutuwa, Tun da rayuwarka tana kama da mutuwa, to lallai ya kamata ka dinga tuna idan to ka mutu gurin wa za ka koma. To idan ka koma gurinsa, to da me kuma za ka je ka same shi? Kenan kana da buƙatuwar sanin Allah Maɗaukakin sarki, kana da buƙatuwar zuciyarka ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a kowane lokaci. Kana da buƙatuwar ka dinga tuna Allah, ka dinga tuna rauninka, ka dinga tuna kasawarka, ka dinga tuna fa kai fa baka iya mallakan makanka komai.
Ka dinga tuna da wani abu zai same ka, ba mai iya yaye maka shi in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Da wani ciwo zai same ka, babu abin da zai yaye maka shi in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da lafiya saboda zamansa Ashafi, ya warkar da mu daga damuwoyinmu, ya warkar da mu daga baƙin cikinmu, ya warkar da mu daga lalurorin da suke damun mu na yau da kullum. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo ya taimake mu da taimakonsa, da ya datar da mu da datarwarsa, ya iya mana, ya shige mana gaba, ya zama gatanmu, ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ya gafarta magabatanmu, ya taimake mu da taimakonsa, ya iya mana da iyawarsa, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ya gafarta mana, ya ba mu rayuwa kyakkyawa, ya raya mu muna musulmi, ya kashe muna musulmi, ya shirya mu, ya shirya mana zuriyar mu, ya shirya mana shugabannin mu, ka yaye mana fitintunin da suke damun mu. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.